Assalamu alaikum ya uwa, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. A yau ne zan fara gabatar muku da manufofi a cikin shan likita ta YouTube, wato koyon Faransanci da harshen Hausa. Amma kafin mu fara darasin mu, za mu gaya muku menene muhimmancin koyon yaren Faransanci. Faransanci babban harshen sadarwa a cikin duniya, shine yaren da aka fi koyon shi bayan yaren English. Musamman a cikin ƙasashenmu na Afirka ta Yamma kamar su Niger, Burkina Faso, Mali, Cote d'Ivoire, Togo, Benin da dai sauransu. Kuma shi harshen Faransanci ya kasance harshe na da aka fi amfani da shi a duniya. Har ila yau Faransanci shine na biyu da ake koyar da yaren waje a duniya bayan yaren English. A cikin duniya fiye da mutane miliyan 2,000 suna magana da Faransanci a nahiyoyi guda biyar. La Francophonie, wato ƙasashen da ke magana da harshen Faransanci, ya haɗu da jihohi 68 da gwamnatoci. A ƙarshe Faransa tana da mafi girman cibiyar sadarwa, cibiyoyin al'adu, harshen waje inda ake ba da darussan Faransanci ga mutane sama da 750,000. Koyon harshen waje yana da buƙatar juriya da ba da isasshen lokaci, amma fa'idodin da ke tattare da shi suna da yawa. Kowace ƙasa tana da harshenta, al'adunta da motsin tunaninta, don haka harshen shine hanyar sadarwa. Don haka yana da muhimmanci a koyi harsunan waje don sauƙaƙe mu'amala tsakanin mutane biyu waɗanda ba su da al'adu iri ɗaya. Idan kuka koyi yaren Faransanci, zai taimaka muku da abubuwa da waya kamar haka: Za ka iya karantawa da rubutawa, za ka iya samun damar magana tsakanin ƙabilu guda biyu ko sama da haka. Zai taimaka muku a ɓangaren kasuwancinku. Amfanin yaƙi da jahilci. Wannan zai iya sa dama daga cikin waɗanda ba su yi karatun boko ko na Arabiya, idan suka mai da hankalinsu ga koyon karatun da rubutun a cikin harsunansu, za su iya cin amfanin shi cikin kasuwancin da suke yi. Za ka iya cin moriyar shi kamar wanda ya yi karatun boko, za ka iya samun aikin da za ka ciyar da kanka da kuma iyalanka. Rashin ilimi da riƙon addini shine yasa ƙasashen yamma ke cin karensu ba babbaka a cikin ƙasashenmu na Afirka. Jahilci cuta ne a cikin al'umma. A rayuwar da muke ciki a yau, ya kamata a ce mutum na da ilimin Arabiya ko kuma na boko, sabida duk wanda ya zamanto ba Arabiya ba boko, to shine cikakken jani talau. Sabida baya fahimtar komi a cikin addini ko a ɓangaren ilimin rayuwa. Kuma zai zamanto kamar gawa ne a cikin al'umma, sabida ba zai iya amfana ma kansa komi ba, balle ya amfana ma al'umma. Ku biyo mu cikin channel kita ta YouTube, ku danna mana subscribe.